Ni ko ina so maka wata 'yar tambaya. Wai ina za mu je ne? Kuma meye kake so ka je kai a gidansu Balaraba?
Zance zan je mana.
Zance? Ko amma kawo ka ce ko?
Soyayya ce ba kuma mene?
To an banda sha'anin abin ka kai kuwa meye abin daɗi soyayya da tsohuwa?
Kaga kai fa matsala ta da kai kenan rashin ganewa. Wannan tsofin da kake gani sun fi daɗin sha'ani.
Daɗin sha'ani?
Sha'ani.
To.
Kaga wannan tsofin da kake gani? Duk lokacin da mutum ya je wurin su sai da su ce ungo, amma babu zancen cewa ba ni. Saboda haka bakinka alaikun ka je wurin sa ka karɓo ka dawo, babu wani tashi hankali.
Okay, to a yanzu na gano ka ce kawai kuɗi ne zai kai ka.
Kai a lissafin ka kenan.
In dai ka gaya maka na da wannan. To shikenan.
Za ka je ko ba za ka je ba?
A'a, kwantar da hankalinka za ni. Ai ko da in ga yadda za a yi.
In ba za ka je ba ka gani da muka biyo sai ka koma ni kuma sai
A za ni ma na san rabo na. Ko dan ga yadda za a yi wa a ragaya ina bi ka. Ni ma in ba idanu na.
Ce mai kyau.
Yawwa, kuna lafiya? Lafiya lau. Madalla. Lafiya dai ko me kuke nan?
Alhamdulillah. Lafiya kalau wallahi, aboki na rako hira wajen Balaraba.
A ba ya zaka mun haka? Kai fa ka ce rako ka wajen.
Kai fa na rako fa.
Kai, ku tashi. Ku tashi ku ci. Kuna ji ko? Abin da nake son ku da shi shine tunda Allah ya hore muku ita Balaraba. To abin da nake so ba dakata ta za ku yi ba, kuna ji? Ku riƙa ƙoƙarin kuna faɗa mata gaskiya ko Allah ya sa ta dawo hayyacinta ta fahimci wace ce ita. Kun gane? Yayi. Saboda yanzu din ku sai ku gaya mata ta ji fiye da kowa. Saboda dan ku take hango. Yayi. Ku take hangi. Kun ji?
To ba
Allah ku gaya mata gaskiya. Amma sai dai kun san in za ku gaya mata gaskiya ta ji, kun san daga ƙarshe ba ku za ta saurara ba ko? Eh, saboda haka ai daure a gaya mata gaskiya komai ɗacin ta.
To an gama.
Saboda haka sai a daure a faɗi gaskiya komai ɗacin ta. Eh, sai na dawo, bari in duba wata akuya ta nan gurin bayan abin nan.
Da lafiya.
Yawwa.
Ni fa ba inda zan je daga nan sai fa Balaraba ta fito.
Ka zo mu tafi dan Allah mu bar ƙofar
Ni fa sai na duka ka yaro.
To ka je, za ka daɗe ko baka samu ɗan aikan ba ma. Za ka daɗe kana neman yaron ma baka samu.
Salamu alaikum.
Alaikar salam.
Ana sallama da Balaraba.
Balaraba in jiwa?
In ji maje ɗan gidan Barau.
Maje?
Eh.
Shi yanzu wannan yaron dan rashin kunya da Balaraba yake sallama? To ka je ka ce ba za ta zo ba.
In ji ubanwa. In ji ubanwa Balaraba. Yau abin har ya kai ga zagi. Kuwa kaji, kai masa ka ce shi ka zauna ina zuwa kaji ko? Ta ba ki kiyaye ni kin ji ko kar ki ƙara shiga harkata na gaya miki. Saboda kin ga kawai ina raga miki ke babba ce ni karama, eh? Ko dan kina auren wana shi yasa zaki ringa min haka, ki kiyaye kar ki ƙara shiga harkata na gaya miki.
Oh, ni ta bawa. Tsofai tsofai da keke a lallai sai kin zama budurwa?
Gaskiya na ji daɗin zuwanka masoyina, duk da dai gashi baka zauna ba.
Karki da mu. Idan na dawo nan gaba insha Allah zan zo na sha hira a bar ƙaunata.
To, dama ka san akwai ankon ƙawata Indo. Shine nake so in gaya maka tunda kaga mu ne manyan ƙawaye a wurin bikin.
Karki da mu. Idan na dawo sai mu magana.
A'a, to ai gwara ka gaya min lokacin da zaka dawo ka gani, saboda kar a zo wuri ya kure in zo in ji kunya, kuma mu ne manyan ƙawaye. Kaga za a sha biki, za a yi harkar girma, gwaran samun kai ɗinki da wuri.
Zan dawo nan da kwana 5.
Ya za ku tafi kuma? A'a, ko kuma dama irin matsolayen sa.
A'a.
Yaya. Yaya ka ce dama kai kake koran min samari.
Wa ni?
Yanzu ba gashi daga zuwan ka sun tafi ba?
Akwai dai abin da suka kittifa dai ko?
Ko dama ashe ba mamaki shi yasa matarka duk lokacin da aka zo nema na gida sai ta ce wai bana na, ashe a gurin ka ta gani.
A yaushe zaki ce haka ne? Yaushe haka haka? Kai, kai, ku dawo! Kuna ina? Ku dawo! Balaraba! Balaraba! Balaraba!
Babu wanda ya lalata Balaraba in ba kai ba. Kullum a ce rayuwar mutane tana ci gaba, amma ita kullum rayuwar ta baya take ci.
Wallahi Tabawa, da zaki ji dalilin da ya sanya. Ba a san raina bane na kyala Balaraba take irin wannan ɗabi'un, ni kaina Tabawa.
Wani irin ba a san ranka ba? Duk ga hanyoyi nan da zaka bi ka gyara rayuwar yar uwarka, amma kullum aka yi magana sai ka ce ba a san ranka ba.
Da zaki ji dalilin da ya sanya na kyara Balaraba ta zama haka, ke kanki da kin daina ganin be kenan.
Wani irin jawabi za ka yi min?
Ya shi zan miki jawabi goben Allah da. Ishiru, ishiru, ina Balaraba, ishiru, share hawayen. Tabawa.
Ha?
Yau zan faɗa miki abin da ya sanya kika ga na ƙyale yar uwata Balaraba tana yadda take so ba tare da na tsawata mata ba.
Ina sauraron ka.
Amma don Allah, ina son ki mana adalci daga ni har ita ƙanwatawa. Kafin ki ci gaba da ganin baiken abin da take ko kuma ni ƙyale ta da ni tana abin da take.
To, Allah ya bani ikon yi muku adalci gaba ɗayan ku.
Tabawa, zance ne mai tsawo.
Ku zo ni da yanzu, da wa za a fara a cikin ku? A to bara a fara. Baki iya ba, ni ba zan yi miki ba sai ke. Ai. Yawwa, kin ga. Yawwa, kin iya aiko? Sabida kullum muna yi. To, sai ke mara dariya ba kya dariya. Ke ma baki iya ba.
In kin tsando su. Na'am.
Abin da nake so da kai, ka nemi zaman lafiya da kai da 'yar uwarka. Kaga duk duniyan nan, to ba ni da yadda nake so irin Balaraba, kuma ba na so a bata mata rai. Saboda haka ka yi haƙurin zama da ita.
Gaskiya ne. To wallahi ni ma baba, duk abubuwan da kika ga ina yi wa Balaraba, wallahi ba ƙiyayya ta sanya nake mata ba. Ina ƙaunarta ne a matsayinta na 'yar uwata, ina so ni ma in ga ta tsaya kyam da ƙafarta kuma ta miƙe kamar yadda sauran 'ya'ya suke. Wallahi ba ina mata bane domin ni wai ko da in takura mata ko wani abu, a'a.
Balaraba, wajen ki na zo fa.
Wajena kuma ka zo? Me ka zo yi wajena?
Wato abin da nake so da ke, kafin komai ina son ki tattara hankalinki kaf, ki haɗa shi waje ɗaya, ki miƙo mana shi.
Hankalina kuma? Dama na zubar da hankalina ne? Kuma idan na baka hankalin na, mi za ka yi da shi?
To na ji. Kaga, karka kuma kyararta, karka kuma hantararta. Kai, yarinya ta fita tana cikin yara tana wasa, ka je ka turo ka koro min ita wai ta shigo gida da gudu. Karka kuma yi mata. Karka kuma.
Gaskiya ne, insha Allah kuma ni ma daga yau ba za ki sake ganin wani abu da Zan yi da zaki ga na alamun takura Balaraba bane ko wani abu makamancin irin wannan.
Kai, Balaraba kenan. Ni ba wasa nake so mu tsaya muna yawan yi da ke ba. Ki ajiye batun maganar wasa. Kin gani nan? Muhimmiyar magana.
Hawainiyarsa ta kiyayi ramata. Kana ji ko ka gaya mishi? Ka gaya mishi fa.
Zan gaya masa insha Allah.
Ki haƙuri. Ki haƙuri, kin ji ko? Ki haƙuri. Je ki ɗau abincin ki ci. Kin gama wasan ne?
Eh, na gama. To ku zo mu. Ni zan fara.
Kai, kai. Tashi kuma. Ku fice. Tafi. Sha sha sha. Wai ke dan Allah dan Annabi Balaraba da shi zaki hankali ne? Eh? Sai ki tare yara ƙanana 'yan kwanyama. Kina wasa da su? Sha sha sha. Billahi lazi ki kiyaye ni.
Gaskiya wallahi ni yayi ka daina yi min abin da kake ma. Me yasa kake koran man kawaye in sun zo idan muna wasa da su? Wallahi idan ina ta fito cikin ɗaki sai na gaya mata ka koran man kawaye wallahi.
Ki faɗa mata in yi so ta cinye ni. Sha sha sha.
Wallahi tallahi ni ka daina ma haka.
Ka zan Allah ki da mari in kika.
Balaraba. Dukanta za ka yi? Balaraba so kake ka hana Balaraba ta sake kenan? Ka hana ta wasa da yara a waje? A cikin gida ma da take wasan ka hana ta?
Amma saboda Allah da Annabi baba sai a ƙyale ta saboda Allah Annabi tana ta wasa cikin kanan yara, yaran da Allah na tuba a haihuwa awaki duk ta haife su.
Allah ya isa ban yafe maka ba Balarabe.
To kin ji dalilin da ya sanya kika ga na kyala Balaraba tana yadda take so ba tare da na tsawata mata ba. Ba don komai ba domin cika wasu cin da inna ta bar mu.
Sai da ka bani wannan labarin sannan na daina ganin laifinka akan abin da Balaraba take aikata. Amma kai a iya saninka me kake tunanin yana sa Balaraba tana waɗannan abubuwa?
To wallahi Tabawa haka dai Balaraba ta taso tun tana 'yar ƙaramarta. Lokacin da take 'yar shekara 20 jinta take kamar wata 'yar shekara 11. Ha kuma yanzu nan kina gani dai da ta haura shekara 30. Amma iya da take ji a zuciyarta ji take bata wuce shekara 10 irin 17 18 ɗin nan ba.
To gaskiya ina da shawara. Domin ko wannan shi ake cewa budurwar zuciya jikin tsufa.
Mece ce shawarar taki?
Malamai. Abinda Balaraba take yi sai an danganta ta da malamai. Dan ka san macen arziki yar kimanin shekara 35 ba za ta zauna ta lalata kanta ta mayar da kanta yarinya yar shekara 18 ba sai da dalili. Saboda haka malamai za a iya tuntuɓa a ji abin da yake damunta, mu san menene matsalarta. Amma fa yanda ka gani.
Gaskiya ne. Zan duba wannan shawarar taki da gani.
A'a to.
Tana ina ne mai tana?
Shine dai mafita, tana ɗaki. Ka san in ta zauna kwalliya sai ta shafa awanni a gaban madubi tana kwalliya.
Laraba.
Babban yaya dai.
To. Lafiya kalau ana nan ana ta abin da aka saba ko? Dambari. To. Kuma ina za a kai shi oho. Do Allah kan wata. Na shigo ne in baki haƙuri akan abin da ya faru. Komai ya wuce don Allah don Annabi ki haƙuri. Ki yafe mu.
Yaya. Ai wannan magana ta riga ta wuce.
Da bai wuce ba, kai ma ka san ko magana ba zan maka ba.
To, ba komai. To ke wannan abu da kike ta dandanbarawa ko da ike ba ruwana dai ce duk kuma ya za a yi da shi? Kawai ki dambara kuma ki zauna haka.
Ah, yaya.
Na'am.
Ai bakin samari aka yi a garin nan. Shine nake ta shiri, ka san abin sai da kwalliya.
Eh, gaskiya ne.
To shine.
Eh, gaskiya ne, gaskiya ne. To, i sauri ki gama abin da kike sai ki same ni a waje, ina so mu tattauna da ke.
Babban yaya dan jimana.
Na'am.
Na ce da Allah ko ka san wani maganin farin jini haka ka bani in yi amfani da shi?
Farin jini, farin jini dai?
Eh, ka san ko manya ne mutanen da. Mu yanzu na zamani ba mu san irin waɗannan abubuwan ba.
Kanwata, kar ki haɗa gudu da su sakatara. Ai duk wani farin jini in ya wuce wannan kayan rambaɗau ɗin nan da kike goggogawa, ai kuma ban san inda za a samo shi ba. Nan dai ba farin jini ba, ko me kake nema akwai shi. Duk ya danganta gurin irin gurin mutumin da zaki ci. In bakin jinin, in farin, in shuɗi, in algashi, idan mai tsanwa tsanwa ne, duk yana.
Ni dai yayi dan Allah ba lissafi na ce kai mun ba, in ba za ka bani ba shikenan kawai.
Ya haƙuri. Ni dai ban da maganin farin jini. Amma kama abin da kike same ni.
To shikenan.
Eh. To ki yake fito, in dai farin jini ne ki neme shi a nan.
Saboda Allah. An ya dai ba baya gani wajen kyau. Ba ko a ina samun kamata sai an tona. Ya kika gani na haɗu?
Ikon Allah sai kallo. Balaraba, yau abin ya fi na kullum.
Ai ba ga komai ba ma. Bari in shiga ɗakin ki in fito.
Malam, anya Balaraba ba aljanu a jikinta kuwa?
Allah ba wasu aljanu. Shigantaka ce kawai. Duk abin da take ta san shi.
Kana ganin wata irin kwalliya, an sa jan baki a nan, an sa a nan.
Ya kika gani?
To. To.
Ya kika gani?
Wannan ai takalmina ne, Balaraba.
Na san takalmin ki ne, amma ai ba da ke dace ba, da ni ya dace. Kin ga ke babba ce, ina ke ina takalmin yara? Ta bawa.
Ke. Je ki cire mata takalminta, idan irin shan kike so. Na samu hali sai in siyo miki.
Yaya kake min haka ne? Hmm? Me kuma dan na saka wannan takalmin zaka ce min wani in je in aje? Kana kallon matarka tsofai tsofai da ita, ina ita ina na, ai sai ta faɗi. Kawai mu yara mu ya dace da mu, kawai ka bar ni abun nan.
Wai ke da ka tado Allah do annabi. Wai me yasa ne ke da zarar an fara magana sai ki ce a in ta bawa tsohuwa ce ke tsakanin ke da tabawan da mai kwaɗa ya ɗara gaya. Kin haura sama da shekara 45, amma kullum aka tashi magana ke kullum ke a budurwa kike.
Ya kaka min haka gaskiya, ni kaka tsinka ni. Ya za ka ce min wani shekara 45? Yaushe ne shekara 45? Hmm? Shekara ta fi 16 fa da aka yi lissafi. Ƙawata ma Indo ma fa ta girme ni da wata 3. Kuma sannan ka ringa haɗa da wannan tsohuwar kwangilan matar taka.
Ni kan ma ta je ta kafe a wani wurin.
Indo tana nan?
Jatuma, wace Indo ke nema?
Wani irin gyatuma ko daɗin ji babu. Suna na Balarabansi, kuma ni kawai Indo ce. Tare muka taso tun muna yara. Don haka ƙara kira na da Jatuma.
Balarabansi.
Ke ma dan bakuwa ce a gidan shi yasa baki san ni ba. Amma Indo ƙawata ce, tare muka taso tun muna yara in ga yara.
Lafiya? Ina fa lafiya, mahaukaci ta shigo mana gida.
Ta ce fa tsofe tsofe da ita ta shigo tana abin yara, wai ke ƙawarta ce, kun taso tun kuna yara.
Ayya, Balaraban ce, da gaskiya take wallahi, ƙawata ce.
Ban gane abin da kike nufi ba. Sa'ar kakan taki ce za ta zama ƙawarki?
Ƙawata ce. Allah sarki, tana waje?
Tana waje.
Ƙawata. Ƙawata. Hey.
Ƙawata.
Ya ne?
Ya ma tukunna.
Kin ga inda kika kyau?
Ayya tukunna ƙawata. Wace ce ta shiga ɗakin nan yanzun nan? Da na shigo gidan nan fa ne ma ta fata wulaƙanta ni fa.
Yi haƙuri ƙawata. Matar babana ce, na san bata san ki ba.
Ai ni na san bata san ni ba, amma ba komai. Ki bani da ita sai na nuna mata halin mu irin na 'yan zamani.
Ki yi haƙuri ƙawata, kake mata kuma kin ga dai na gaya miki matar babana ce.
Shikenan ƙawata, ba komai.
Yawwa, ko ke
Tunda ba matar babanmu ce ba komai. Shirya mu tafi da kuma kar kin ga rana ta kusa. Shirya mu tafi kan mu makara.
Amma gaskiya zaki bani aron mayafi dan ni.
Allah zo mu tafi, yau muka fara fita ba mayafi.
Hey! Bari
Ƙawata ta kaina. Sauri sauri kan mu makara wannan. Ka turaren na duk fice. Sannan antinmu. Ai ban san ma ke ce wace baban mu ya aura ba.
Ina, ai ke sa'ar kakata ce.
Wani irin sa'a kakakki? Yo ni din guda nawa nake, shekara ta fa 16. Kake ƙara ce min sa'a kakakki.
Mu je ƙawata.
Ni Halima yau na ga ikon Allah. Tsohuwa mai shekara 40 kina nema ki mai da kanki yarinya karama yar bana bakwai.
Ya dai? Wallahi game da zaran na yi tunanin komawa gida, ina doso gida sai in ji hankali na na tashi in na tuna yarinyar nan Balaraba. Gaba ɗaya in na tuna yadda take gaba ɗaya sai in ji wani baƙin ciki na tarnuƙo min in rasa yadda zan sa kaina.
Ina Balarabe?
Gani.
Tun kwanaki nake so in ma wani zance. To amma ina ta jujjuya shi a zuciyata.
Na'am.
Saboda tunanin yadda za ka karɓe shi. Akwai wani hamshakin kai fa haƙuri boka da na samu. Ban cika mu'amala da su ba, amma saboda ya taɓa min aiki so biyu na ji daɗi. Nake ta tunanin in baka shawara me zai hana ba za mu je da zancen yarinyar nan wajen wannan mutumi ba.
To, ai da jarabawa jirgin sama ya tashi ko?
Gaskiya ne.
To mu muna iya jarabawa.
Alhamdulillah. Na gode da kai saurin karɓar wannan abin nan.
Tunda dai Abin da sa na karɓi maganar ka da yake ba tirsasa mata zan yi ba, tunda abin da gyatuman mu ta hore ni da shi shine kada na tirsasa mata. Ko ba haka ba ne ne? In dai akwai wata dabara da za a yi haka kawai ba tare da na tirsasa mata ba, in ga ta abin ya jirkita ta gari ya waye mata, wallahi ni a shirye nake.
Ai ba sai mun ɗauke ta mun je da ita ba. In an jima ka same ni. Wakilta.
Ni ko in Allah ya ni ko in Allah ya yarda wanda za a yi.
Kowane allazi da naki amana.
‘Yan mata adon gari, in ba ku ba gari, in kun yi yawa gari ya ɓaci.
Faɗa abin da kake so ka faɗa, na ga ka ɓata mana lokaci kana ta surutu sai ka ce maroki.
Baki ji abin da na ce ba? Ai ba da ke na yi ba. Cewa na yi ‘yan mata ba irin ku tsofaffi ba.
Ai ka san mun fi ƙarfin mu kula kucaki irin ka, sai yara yara ƴan kwalisa.
Lalle matan nan, ke yanzu ko kunya ba kya ji? A haka zaki ce wai ke sai samari?
Ni?
Dube ki tsofe tsofe da ke.
Ka shiga hankalinka in gaya maka. Ka san da Nura da Balarabansi kake magana a garin nan?
Ni kika marara?
An mare ka ɗin.
Za ki gane cewa kin mare ni.
Rabu da shi.
Talla gafara can.
Lalle matan nan bata da hankali. Zan kawo ƙarshen matsalar ta a garin nan, sai na nuna mata ni waye, barin je gidan ajiye ta.
Ina?
Eh?
Wato wani shashashan aljani ne aure uwarka. Amma tun da kun zo nan zan yi maganin sa.
Boka ci kaji. Boka masu gani har hanji.
Ƙwarai kuwa.
Ko kuka ga jiya kuka ga yau. Boka matsala sai dai in bata zo gaban ku ba. Kowane ne. Kowaye wanda yake nema ya lalata mana kanwar ai maganin shi.
Na ma san shi ya sani, an calo ne fa. Aljani an calo. Na san shi ya san ni. Daga wani gujen na koro shi ya dawo kanta. Shekararsa 550 a duniya.
An calo.
An calo.
Shi kun saba karawa ma da shi kenan.
Yanzu zan kuna hankalin shi a tashe ki.
Ni dai a gaya mu ko nawa ya kamata a biya, ni a shirye nake da in biya dan dai in raba kanwata da wannan shauni da take ta samu dai ta dawo daidai, ko haka ba ne?
A ba ma karɓan kuɗi. Sai dai mu gaya muku inda kayan aikin suke, ku je ku siyo ku kawo mu yi aikin. In buƙata ya biya duk abin da ka ba mu wannan ruwan ku.
Boka ba fa zai iya siyo kayan nan ba. Kaya a saman dutse. Ina mu ina hawa saman dutse, ko kai zaka iya?
Ni? To ni idan ma na ma ni na je sayan magani, na je na gaba da shi.
Boka, muna godiya.
Ba matsala.
Wannan aiki da ake mana muna fa godiya. Eh, a Balarabe, ina ganin mahanzar tafiya.
Ma yi shawara can kenan.
Mu boka za mu sai ka ga dawowar mu.
To shikenan.
Kaga abin da nake gaya mako? Ka dai gani da idanunka kuma ka ji da kunnanka.
To, Gamba kenan. Kaga Gambo. In dai wannan zance ne ka manta da shi. Ni gaba ɗaya maganan nan ni ba ta yi mun ba. Allah ma ya hana ta'amali da irin wa'annan ƙazaman mutane. Ka bar maganan nan don Allah don Annabi. Na dai ji ka ne shi ma kana kallon ina ta ya gama abubuwansa ina kallon sa ne kawai.
Balarabe kenan. Abin da nake so in gaya maka. Ita matsala fa in ta tunkare ka, to aje komai kake. Ko kai ka fi sha'awar yarinya ta zauna a cikin wannan matsalar?
A'a.
To in ta samu sauƙi, ina kai ina sake koma wajen wani boka.
Za a yi da so yarinya ta kasance a haka. Amma ni gaba ɗaya ni yadda abubuwansa ne ni take-takensa ne gaba ɗaya na gama ganin.
To, a ina zuwa. Na ɗan yi mantuwa ne. Da Allah ka yi haƙuri, ina zuwa. Ina zuwa.
To, hanzarta, hanzarta.
Ina zuwa.
To, haɗan hanzarta don Allah.
Hello, Hadiya? Eh, Hadiya ni ne. A, kaji? A yau ai kaji zaki ci. A zan zo mana, jiya ma da kika ban zo ba ai wani uzuri ne. Ina wajen ɗaukan karatu ne. A zan zo, zan zo. A karki damu, karki damu. Karki damu, na gaya miki yau da kaji zan shigo. Yau zan kai miki in dai kaji ne zaki ci yau, karki damu. A karki samu damu. Sukutulu hubasa nani man nana. Nani man nana. Nani man nana. Sukutulu hubasa.
Allah ni kaɗai ne.
A haba.
Na wai ya ma suna aljanna ka fara?
Ancalo.
Ancali. Dan ancalin uba. Ina zuwa. Zuwa ne in tambaye ka. Wani dalili ne yasa ka ce ba za ka karɓi kuɗinsa ba, so kake mai aikin banza?
Ayya. Ai kai shashasha ne kai. Ai abun da sa na masa haka, so nake yi in gaya masa cewa ya ringa kai kuɗin wani waje yana ajiyewa. Muna kewaya muna ɗaukewa a zuwan ai a nan yake sayan kayan aikin. Ai muna karɓa sai gane mu.
Ka ganka? Ba ƙaramin ƙwallon ɗan iska ba ne kai.
A banza na ajiye wannan gashin bakin na murɗa shi.
Kai! Amma tun da uwata ta haifan ban taɓa jin shegen makarci irin ka ba. Wai shekara to kai shekara 500 da Ancalo yayi da uban Ancalan suka yi ko da.
A'a, ai saboda ai kowa ya san aljanu suna dogon zango, suna nisan kwana.
Haka ne.
Shi za na ce shekara 500, ya san akwai wani shekara 1000 ma.
Eh, kai ma kuma aljanna ne. To abin da nake so da kai, Balarabe. Balarabe, so nake gane kuransa.
A tarihi aljanu an ce suna dogon zango. Suna jima a duniya. In an da 500 zai yadda, 1000 ma sai yadda.
Sai ka ce ta wani labarin wani abokin mu yana nan Tijjani mai jama'a. Ai aka ba shi wuridi yana yi yana yi da hannu ya fara durowa.
Jama'a.
Fitilar kwan sai ake juya ta hannun kawai yake juya ta haka yake juya ta haka bai tsorata ba. Lokacin da aljanin ya zo daga shi siffan mutum amma nan ɗinsa kan tinkiya ne.
Zabgegiyar wuka da ya zo masa haka, yana haka zai dora sai ya ce kai kul kai kul.
Ka ce an samu sara.
Ai yanzu ko kofan bai kaje da ka gan shi nan zaka ce Tijani ce kai kul kai
ce kul kul.
Bari in same shi.
To shi ke yi sauri.
Eh.
Yi sauri, yi sauri, yi sauri. Hello Hadiya. A'a, ba katsewa ne ba. Hatsari naga an yi shi na kashe na kai gudumawa.
A Balarabe, Balarabe. Ai ina komawa na tadda shi aljanin sun sauka. Kai? Har sun fara aiki. Shi yasa na koma dan in jaddada masa larurarka.
Kai, kaga. Zo ba gurin nan, ban yarda da mutumin nan ba.
Mana kai me yasa baka ji magana fi sabilillahi?
Lawan, ka bari kawai. Babu abin da zai hana ni in je in yi maganin wannan tsohuwar banzan. Haba!
Ko ni ban taɓa ganin shashashen mutum irin ka ba. Yasa har abada ba zan fasa maka dusa ba. Ya za a yi ka yanke irin wannan ɗanyen hukuncin ba tare da kai shawara da ni ba? Eh, to yanzu ina zuwa. Akwai yadda za mu yi maganin cikin ruwan sanyi ba tare da ranka ya ɓaci ko kuma hankalin ya tashi. Shakur manka. Na koda abin da ta yi maka fuskar ka ta fada ba fuskar ka ta bata ba. Saboda haka zuwa za mu je mu lalata mata zuciyarta, saboda duk abubuwan da take yi a zuciya take ba a fuskar ta yake ba.
Babu ce da
Allah ya huci zuciya ka yi haƙuri ba.
Ban mana. Kana ganin wata hanya za mu bi mu maganin?
Akwai hanyar da za mu bi maganin cikin ruwan sanyi, na gaya maka, ba tare da hankalinka ya ɓaci ko kuma ranka ya ɓaci. Kawo dai wannan. Kawo mana, kai sai ka ce wanda zai je yaƙi da sadaukan gari gaba ɗaya. Mace ce fa, saki mana kawo. Zo mu je.
Core lala mun fito wasa a dandali, ga 'yan mata ga samari muna rawa da tsalle.
Core lala mun fito wasa a dandali, mu 'yan zamani kai ku cakin saurayi. Core lala mun fito wasa a dandali, mu 'yan zamani kai ku cakin saurayi kwalele. Eh, na wuce sadaka, sara sassaka, turmi shadaka, kuma na haskaka. Ni tauraruwar ku 'yan mata a dangare, mai rabo ya biyo ni za ya tardar da farin ciki a lallai.
Na yorko da san ki nake haƙo, yarda na tsallako duniyar ki ne yorko. Ai mana baiko ga tufafi na sako, nai daidai da ke kin yi sa'ar saurayi a lallai.
Core lala mun fito wasa a dandali, mu 'yan zamani kai ku cakin saurayi kwalele. Eh, sai haske nake, yallo goshi nake, kuma 'yar sa'a nake, zubi na daban yake, mai kyawu da tozali tal a cikin gari, ba na san uwar miji mai bibiyar tirakar mu da leke.
Na jiyo ki da ni kike, sai fara'a nake, abokai ca suke, mun yi dace ni da ke. Mai kyawu irin ki sai ni ki gaya musu, ƙwarya ta bi ƙwarya za ni sake farin ciki da tsalle.
Core lala mun fito wasa a dandali, mu 'yan zamani kai ku cakin saurayi kwalele.
Sai Indo, na ce sai Indo sarautar mata. Sai Indo, na ce sai Indo sarautar mata.
Sai Indo, lallai sai Indo sarautar mata.
Lallai ƙauna ce, ta sani na ɗimauce, ta sani sakankance, a yanzu kwana mance, ina mance, daɗi har ya sa bana tuna baya.
Sai Indo, lallai sai Indo sarautar Indo na yarda, Indo ƙawaye sun shaida, in mun daidaita, ka san sa'ata, ka ci sa'ata, ni ce na Indo sarautar mata. Sai Indo, lallai sai Indo sarautar mata.
Ya isa haka, a dakata, a dakata, 'yan mata, ya isa haka.
Kai kuma ne haka zo wani gododo da kai zaka zo wani ana cikin nishaɗi ka wani tsayar da mu, ina ruwanka da mu? Shikenan ka ci darajar ta wallahi.
Ya haƙuri da shi.
Ah, Dukkaninku nan 'yan mata ne ku 'yan kwalisa. Dukkaninku nan 'yan mata ne wanda ake yayi. Dukkaninku nan ɗanyu ne shakaf. Haka ne? Da ku nake fa. Haka ne? To yaya za a yi ku ringa bari irin wannan tsohuwar guzumar sa'a uwarku tana shigowa wannan fili tana bata muku wasa? Eh? Da ku nake.
Wai kuwa ma kun san me sauran garuruwa suke ɗaukan iyayenmu saboda halin wannan matar? To bari ku ji in gaya muku, dukkanin mutanen da ke makota da wannan gari namu mai albarka suna ɗaukan iyayenmu ne a matsayin masu budurwar zuciya. Suna ɗaukan duk wata babban mace da ke garin nan a matsayin mutumiyar banza saboda halin wannan tsohuwar. A'a, ai ba tsayawa kallanta za ku yi ba.
Ku yi mata a tire, a tire.
A yi mata a tire, sannan a yi mata ihu ko za ta gyara halinta. Shi ne abin da ya dace da ita a garin nan. A nuna mata cewa garin nan ba mutanen banza ba ne a cikinsu, ba shaidanu ba ne a cikinsu irinta.
Da ku muke fa. Da ku muke fa, ku yi mata a tire.
A yi mata ihu.
Ƙarya ne. Balaraban su ƙawata ce kuma babu wanda ya isa su mata.
Aiko shi ne abin da ya dace da ita a yau ɗin nan. Me kuke jira ne? A yi mata tire mana. Ku yi mata ihu.
Da kuwa ke fa.
Ki yi haƙuri ƙawata. Kawai hasada ne da baƙin ciki ya saka suka yi miki haka. Kar ki manta da komai dan Allah, kin ji? Ki yi haƙuri kin ji? Kar ki damu. Hasada ce kawai, duk kin fi ƴan wurin kin gasu. Kin fi su. Baƙin ciki kawai suke.
Me ke faruwa ne wai?
Ƙawata, ki je gida kin ji?
To shi kenan sai
za ki ga me zai faru. Yanzu a matsayinka na babban yayana, wani mataki za ka ɗauka akan irin wannan wulaƙancin da aka maka garin nan?
Magana ake malam, ka yi shiru baka ce mata komai ba.
Tsuntsun da ya ja ruwa ba shi ruwa kan doka ba?
Cabɗi, haka ma ka ce? Shikenan, tun daga haka ka ce, ni zan ɗauki mataki da kaina. Sai na nuna maka ni 'yar zamani ce kuma daidai nake da 'yan zamani.
Wannan fa ba magana ba ce ba. Dole ka ɗauki mataki akan abin da aka yi wa yarinyar nan. Ka san hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke shi ka yarba ba.
Ke rabu da ita. Ni da Allah zai taimake ni ma yaran su ci gaba mata da yi mata shegantakar kamar yadda suka yi mata ɗin nan. Ko Allah zai sa ta gane annabi ya fi ko ai ni da a sora.
Yar uwar taka?
Haka ne ka ce ko?
Haba Indo. Lafiya kuwa?
Me ka zo ka mana? Bayan irin cin mutuncin da kuka mana jiya.
Indo? Cin mutunci?
Ka ga malam saurara. Banda babana ya tilasta ni zo wurinka, babu abin da zai kawo ni wurinka. Ni na hana Balaraba ta maka rashin mutunci, amma aka karfa ido kai ka mata rashin mutunci. Dan haka ba ni babu kai. Ka aiko a karɓi tsummokaran kayan da ka kawo mini gobe. Ka je ka nemi wata.
Kai Gambo. Kai mun tsaya a can. Ka faɗi abin da ya kawo ka kasa.
Kaga. Labari ne mai daɗi na samo shi gara.
To ina jin ka.
Yarinya dai tana wajen wasa da daddare, yaran gari suka haɗu suka yi mata atile.
To
shi yasa wannan labari dama ce da za mu yi amfani da ita mu samu yadda za mu ta tatsar abubuwa ba tare da an gano ba.
Ƙwarai kuwa, kai ma ka zo da wani abu. Yanzu kaga zuwa za dole za yanzu za a kawo shi a nuna za a yi aiki da garmi.
Yawwa.
Ka gane a zuwan muna sanar da abun.
Yawwa.
Eh.
Kana ka kasance fa zan je to da shi.
Ina nan a mazana gindin bishiya.
To.
Kana zuwa kuna na gwajen.
Zan fito da shi.
Ayya, na zan je to.
To. Ina zuwa.
Allah sarki Gambo. Kai kanka baka san halina ba.
Ma zan nuna maka ko ni wane ne. Ka zo mu tatsa kai ma in tatse ka. Kai ba ƙyale ka zan yi ba. Tunda muka shiga sai mun kure kuma zalunci. Yau da daddare za mu zo gidanka, a nan za mu yi aiki. Aiki za mu je mu yi a gidanka wannan musamman. Wannan tsana da aka mata yau za mu kawo da shi. Za mu zo da sabon salo.
Ka ce ko ku ka dan taɓa ta.
Muna sanne muka tura a yi mata haka saboda mu gwada wani abu.
To, ni duk yadda za a yi, ai ba wani abin nan ba ne, sai a gaya min to kamar nawa ya kamata in ba da, sai in tanaje su kafin ku zo ko?
A'a. Kawai bayan gari gabas, gabas da gari. Idan kuka fita kuna wuce gonaki sai ku ajiye kuɗin a nan.
Kana nufin kamar yadda muka yi wancan bawaye?
Ai kuna ajiyewa kuka juya banda waiwaye. Don da kun waiwaya sai dai labari.
To yanzu naji, amma nawa zan kai gabas da garin ƙarshen gonakin, nawa zan kai in aji? Ko saboda in ban san abin da zan kai ba, ai ba na je in kai, ina iya yin ƙwauro ko kuma ina cika.
Ku ajiye a nan dai za ku ajiye kuɗin.
Nawa?
A'a. Ni na fi son ku ajiye kuɗin.
Eh, nawa?
A dai ajiye kuɗin.
A'a. Shi wannan amini nawa. Shi wannan abokin nawa.
Eh.
Shi ka gane ko? Shi wannan abokin nawa?
Eh.
To shi wannan abokin nawa. Shi yasa nake kawo shi.
Na gane, na gane. Ka gane idan kuka fita bayan gari ko da wata 5,000 ce kuka ajiye a nan, to za su kama nan, mu kuma za mu sai kayan aiki.
Kai, kundin ubanku.
Abokina?
Na faɗi.
Me zafi kuma haka?
Na ce kundin ubanku.
Aboka, shi ma yana jin aljanin ya taɓa shi.
Ina gani.
Gambo, a shi dama kai munafiki ne? Na ce dama kai munafiki ne da kai ake haɗa baki dan a cuce ni. Yanzu kai idan baka tausaya wa halin da 'yar uwar take ciki ba, sannan zaka haɗa baki da wannan ɗan tsigin. Ina kallon kana buga hannunsa, kana zungurin kafarsa, kana wani dunkula hannu.
To me ana cikin magana za ka riƙe?
Zan tsige wannan gashin bakin naka ɗaya bayan ɗaya.
Sannan shi kuma aikin aljani bi ora ne. Aljani bi ora shi ya hau kan shi yanzu. Ka gaya masa Ni ba haka ga mishi, ni ba haka nake ba.
Kar ka ja mun magana. Ai haƙuri.
Kar ka ga maganan banza.
Na kira sukutulu basa.
Ka ne baka an su kai, billahi lazi ka kiyaye. Balarabe.
Ba aljanu haka.
Tare shi.
Zan Ka kiyaye ni wallahi tallahi.
Tare shi. A'a.
Shashan banza shashan.
Ba ni ba ni ba ni ba haka ni Fa.
Wallahi zan cizge gemu.
Ni ba haka ni ba haka da ni. Ni ba haka da ni.
Shegu munafukai.
Ni ba haka da ni.
Ni za a zo a haɗa baki dan dai a munafunce ni.
Kai dai ka ci sa'a.
Kai in baka ji tausayin kanwata ba har ka kawo ni gurin za ka ce ni.
Kai banza, kai banza ne kai wallahi wallahi.
Kai ka da shi mana.
Shashasha ne Wallahi shashasha ne kai wallahi.
Kai da baka da ilimin wannan abu. Kake sai kana idanu kake yi.
Wallahi shashasha ne kai. A haka kake, a haka kake cewa an yi kudu da kai, a haka
Kai ba to ai matsala ka kai to
zaka je karɓo yarba, zaka je karɓo yarba wannan abun ne Wallahi kana zuwa jan yarba tuni za su gano ka.
ba za koma can ba yarba nan musu ba.
A haka kake so an yi kudu da kai, a haka zan yi kudu da kai.
Sai wani taba ne kake sai kai Allah shi ka gani mana, so nake rikita shi.
An ce ma an
Kai ita hanya fa da kake gani ƙwaƙwalwa ce. Hanya ƙwaƙwalwa ce.
Kai dai baka da ita.
Kai a ciki kake ne.
Wallahi kai dai baka da ita.
Kai ba fitacce ba ne.
Wallahi kai baka da ita.
Yanzu gashi ka
Kai a damfaran ma na baya ne.
Don ka san yanzu rayuwa ce ta zama wata iri, ba a yarda da mutum.
Ai ya zama dole. Ai ya zama dole kuma ni daga yanzu ba ni ba Gambo. Kai ke ma rubuta ki a ke. Ina kuma za ki ne Allah da gode gode. Ba ki san dare yayi ba ne?
Zan gana da sabon masoyi na wanda zai iya yi min maganin matsalar da take damuna.
Laraban sai. Salamu alaikum. Laraban sai. Dama gidan ku dama za mu.
Wai menene haka ne? Wai ya haka ne? Yaya haka?
Balaraba, kin ga dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Dama wajen ki dama muka nufa, yanzu gidanku za mu je ne muke magana.
Wani sabon wulakancin ne ya tashi? Aka biyo ni za a sake yi min koci?
Wallahi ba wannan bace ta kawo mu. Zuwa muka yi musamman don mu baki haƙuri akan abin da muka yi miki.
Yo me zai hana ku zo ku bani haƙuri a nan? Bayan kun je kun kwance min zani a kasuwa, sannan yanzu za ku biyo ni ku ce za ku daura mu?
Balaraba, ko Allah da ya halice ni, ya halice ki, ya halice mana gaba ɗaya. Muna yi masa laifi ya yafe mana. Bare ke Balaraba, dan Allah dan Annabi ki haƙuri. Mun san mun yi miki laifi, mun yi kuskure.
Ki dubi Allah, ki dubi manzansa Balaraban su, ki haƙuri, ki yafe mana. Wallahi mun gane kuskuren mu.
To, naji.
Amma ina da wata buƙata guda ɗaya a gurin ku tukun, sai kun biya min ita sannan zan saurare ku.
Kin ga Balaraba, ki faɗi duk abin da kike so, albarkacin Rasulullah za mu ki insha Allah.
Yawwa. Ina so ku kwatanta min a ina bakon nan da ya zo garin nan yake.
In muka gaya miki, me za ki yi masa?
Ina ruwanka? Yi? Ina ruwanka na ce?
Balaraba, kamar yanzu ka ce dan Allah kin haƙura. Ki taimaka dan Allah dan Annabi ki asarta ki tafi gidan su Indo, dan Allah ita ma ki bata haƙuri. Ki ce ta yi haƙuri, mun yi nadama, mun gane cewa mun yi kuskure. Dan Allah ta yafe mana ita ma kamar yadda kika yafe mana.
Wannan ba matsala bane. In har zan samu biyan buƙata ta, wannan mai sauƙi ne. Idan na je daga can zan iya wucewa mu je in ba. Ina jin ka.
Balaraba, wannan bako da yake ji daga nan sa ba kowa bane illa dan gidan mai gari.
Gidan mai gari.
Wallahi ƙawata, da ba dan ke ba babu wanda ya isa sa na ƙara kula Lawan. Kawai dan kin ce sun same ki har gida sun baki haƙuri ne.
Ƙawata, na gode da irin yadda kike nuna min ƙauna. Kuma ni ma in Allah da zan ci gaba da nuna miki irin wannan ƙauna kamar yadda kike nuna min.
Yauwa ƙawata, Allah ne ya haɗa jinin mu kuma Allah shi kaɗai ya isa ya raba mu.
Allah ya yarda, Allah ya ban mu tare ƙawata.
Amin ƙawata. Ah, ina zuwa kuma?
Ke dai bari, yau ai ina da babbar fita. Ko da yake ya ce ka in faɗa.
Waye shi kuma a ina yake?
Sabon masoyina. Kadda in ɓata lokaci, bari na da zaki sha zance. Sai na dawo.
To shikenan ƙawata. Balarabansi balarabansi. Ƙawata maganin kuka.
Miki ne dan Allah wanda zaki yafe mu.
Ba fushi nake da kai ba Lawan. Shirin nan da ka ji ni kaɗai na san halin da nake ciki.
Ya Rasulullahi, me ya faru?
Balaraba ce ba a gani ba. An yi nema duk inda aka san tana zuwa da inda aka san za a ganta aka je ba a ganta ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ina ta je?
Sani gaibu sai Allah.
Idanuwanta zan cire mata kafa, kai har kafafuwan ma da hannuwan duk zan cire. Yanzu kuwa.
Masoyi na, wace magana na ji kana yi ne?
Wace irin magana kika ji da kunnenki? Na sai da ke ne.
Eh?
Eh.
Dama ana sai da mutum kaman akuya?
To, bari miki da Hausa. Ko kina ganin akwai wanda zai ƙwace ki a nan ne? Ni dan yankan kai ne. Ai dama ni irin ku nake nema, 'yan shekara 18, 17 zuwa 20. A ni daman sana'a ta kenan tun da na zo garin nan, bana sai da komai sai dai in ɗauki 'yan mutane in je in yanka in sayar. An ɗauko buƙata a cikin but.
Ka yi haƙuri, ka rufa min asiri, dan Allah ka taimake ni.
Rufa miki asiri? Ya za ki kalli kanki ce ke shekara ki 40?
La haife ni lokacin mai tatsi ne.
Lokacin mai tatsi ne? To amma ya za ki riƙa bin ƙananan yara kina cewa kina son su?
Wallahi kuskure aka samu, sharri shedan.
To bari idan na danne ki a wajen nan ne yanke wuyanki, ni ma in an tambaye sai in ce kuskure aka samu.
Dan Allah, dan Allah ka yi haƙuri, ka rufa min asiri.
In ga miki wani abu, daga yau sai yau kada in ƙara jin kin ɗauki kanki a ƙaramar yarinya.
To, kara wallahi.
Na biyu, wallahi in kika kuskura kika ga waɗansu cewa ni ɗan yankan kai ne, wallahi sai na bi ki a cikin gida na yanke wuyanki wallahi.
Wallahi ba zan faɗa ba.
Na ce ki tafi ne, zo nan. Kin ga in kika gaba nan zai kai zai mai da ke har gidanku. Kuma wallahi in na same ki anya sai na yanka ki. Ce mana ko suna bi ki da
Cewa duk abubuwan da kike yi a baya kin daina, ba za ki sake yi ba. Kina tunanin ba za ki sauke shi ba? Kin yi alkawari?
Tabawa, babu ta inda Allah baya kawo bawansa shiriya. Ni ina ga ta sanadin haka tawa shiriyar ta zo. Don haka daga yanzu na yi alkawari in Allah ya yarda zan ci gaba da nutsuwa da kamun kai.
Yanzu shikenan ni da ke mun rabu?
Har yanzu ke ƙawata ce Indo. Sai dai ba za mu ci gaba kamar yadda muka saba da ba, amma za mu ci gaba da zumunci cikin girmama juna. Yaya, yaya, ka yi haƙuri ka yafe min don girman Allah. Na sani cewa tun ina ƙarama nake baƙanta maka zuciya, nake ja maka ɓacin rai. Yaya, ka yi haƙuri ka yafe min don Allah.
Na yafe miki, na yafe miki ƙanwata. Kuma ina godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya raya ni har na ga shiryuwarki, kika zama cikakken mutum kamar kowa. Allah ya kiyaye na gaba.